Ya tabbatar da cewa Volodymyr Zelensky zai ziyarci Washington a ranar Juma'a domin sanya hannu kan yarjejeniyar da ta shafi albarkatun ƙasar Ukraine. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dubban mutane za su iya mutuwa bayan an tursasa musu janyewa daga sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ke yammacin Sudan. A Najeriya yau aka gudanar da taron koli na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar, inda jigajigan jam'iyyar suka bayyana amincewarsu da salon mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma jagorancin shugaban jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje.
Shugaban jam'iyya ya gabatar wa wannan taro da irin ƙoƙarin da jam'iyya ke yi na sulhunta waɗanda suke ganin an bakanta musu ko an ɓata musu, da kuma ƙoƙarin da ake yi na ƙulla ƙawance da wasu 'yan adawa da ma wasu jam'iyyu na waje.
Tawar yau dai a Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ce ta kama mutum 17 bisa zargin su da tayar da zaune tsaye da kuma kitsa zanga-zanga. Duk da cewa dai wasu daga cikin waɗanda ake zargin sun ce lamarin ba haka yake ba.
Ba abin da muka yi musu. Kurin ku zo ku zuba mana tiya ga masu asma a cikin mu sun faɗi, sun hau dukan mutane. Ba abin da muka yi musu, a titi muka haɗu sun tare motar mu saboda kurin za mu wuce, ba wani mai makami a cikin mu.
To muna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma sai bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto labaran duniya.
Shugaba Trump ya tabbatar da cewa takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky zai kai ziyara a Washington a ranar Juma'a domin sanya hannu akan yarjejeniyar kasafta albarkatun ƙasar ta Ukraine. Mr. Zelensky ya bayyana yarjejeniyar a matsayin ta share fage, sannan kuma yana fatan za a kulla wasu yarjejeniyoyin da za su tabbatar da tsaron Ukraine bayan an tsagaita wuta tsakaninta da Rasha. Ya ce zai kuma yi tambaya akan ko Amurka za ta ci gaba da bawa Ukraine tallafi ko kuma a'a. To sai da kuma Mr. Trump ya nuna alamar cewa ba zai bayar da wani tabbaci akan tabbatar da tsaron Ukraine ba. Yana mai cewa ƙasashen Turai ne ya kamata su yi hakan. Shugaba Trump ya yi jawabi a wajen taron ministocinsa na farko tun bayan hawa karga mulki. Bayan shugaban ya yi jawabin buɗe taro, mutum na farko da aka gayyato ya jawabi shine attajirin mai kuɗin nan a fannin fasaha Elon Musk. Duk da cewa ba ɗan majalisar ministoci ba ne, amma kuma yana taka muhimmiyar rawa a gwamnatin Trump. Mr. Musk, wanda shine mutum mafi arziki a duniya, ya ce Amurka za ta talauce idan har ya gaza a taka muhimmiyar rawa a gwamnatin ƙasar. Shugaban hukumar kare haƙƙin Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci ƙasashe mambobin ƙungiyar da su yi watsi da duk wani shiri na ƙwace iko da yankunan Falasɗinawa da kuma korar mutanen da ke wajen. Volker Turk ya shaidawa taron hukumar cewa idan waɗannan shirye-shirye sun saba irin waɗannan shirye-shirye sun saba dokokin ƙasa da ƙasa kuma suna barazana ga duk wani shirin zaman lafiya a yankin.
The ceasefire must hold. Each phase must be implemented by
Ya ce dole na tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Dole ɓangarori biyun su aiwatar da kowane kashi na yarjejeniyar da zuciya ɗaya. Kuma dukkanmu dole ne mu yi duk mai yiwuwa akan tabbatar da hakan. Shugaba Trump ya kawo shawarar cewa ya kamata a kwashe Falasɗinawa daga Gaza sannan kuma a sake gina yanki a ƙarƙashin kulawar Amurka. Kazalika Mr. Turk ya kuma yi kira da a gudanar da bincike na musamman akan yiwuwar aikata laifin yaƙi da Isra'ila da Hamas suka yi. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta ce Hamas za ta bayar da gawakin Isra'ilawa huɗu da suka mutu a wajenta a lokacin da take tsare da su a yammacin yau Laraba. Za a bayar da gawakin ne a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma da yanzu. Wani jami'in Hamas ya ce a madadin haka Isra'ila kuma za ta saki Falasɗinawa 600 da fursunonin da take tsare da su bayan share wato bayan shafa kwanaki bata sake su ba kamar yadda aka tsara. Kazalika za a saki wasu ƙarin mata 23 da yara. Dukkan ɓangarorin, wato Isra'ila da Hamas, sun ce za a miƙa gawakin ne ba tare da wani biki ba. A ɓangare guda kuma wata 'yar uwar iyalin Bibas da aka kashe a lokacin da ake tsare da ita a Gaza ta yi kira ga gwamnatin Isra'ila da ta ɗauki alhakin kashe 'yan uwan nata da aka yi a lokacin da suke tsare a hannun Hamas. Ta ce ya kamata a ce hukumomin Isra'ila sun kwato 'yan uwanta a maimakon su mai da hankali wajen ɗaukar fansa.
סליחה משמעותה קבלת אחריות ומחויבות לנהוג אחרת, ללמוד מטעויות.
Ta ce yafiya na nufin mutum ya ɗauki alhakin abin da ya aikata da kuma nuna aniyar sauya hali da ya ɗauka darasi daga kuskuren da mutum ya aikata. Yafiya ba ta da amfani idan ba a binciko kurakuran da aka yi ba, sannan kuma jami'an da suka yi ba daidai ba su ma su amsa laifinsu. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dubban mutane za su iya mutuwa bayan an tursasa musu janyewa daga sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ke yammacin Sudan. Akwai kusan mutum 500,000 da ke zaune a sansanin wanda ƙazamin faɗa ya kauri a tsakanin sojojin Sudan ɗin da kuma dakarun RSF.
Tuni ƙungiyar likitoci ta Médecins Sans Frontières ma ta dakatar da ayyukanta a wajen tun a ranar Litinin. Ana da fama da matsananciyar yunwa a sansanin. Ministan harkokin wajen gwamnatin Sudan ya shaida wa BBC cewa akwai yiwuwar a ci gaba da gwabza kazamin fada a yankin har a cikin watan azumin Ramadan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma zamu faro ne daga ƙasar Ukraine, inda shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya tabbatar da cewa Amurka ba ta ba da wani tabbaci kan tsaro a nan gaba ba, duk da cewa ƙasashen biyu sun amince da yarjejeniyar ma'adinai wanda Kiev ta bayyana a matsayin mataki na farko. Mr. Zelensky ya ce yana fatan yarjejeniyar za ta buɗe kafofin ƙulla wasu sauran yarjejeniyoyi da za su yi amfani Ukraine. Ga rahoton Abdu Halilu.
Bisa ga dukkan alamu, ziyarar Mr. Zelensky zuwa fada White House ta Amurka a ranar Juma'a za ta kasance ta raɗaba hannu kan yarjejeniya. To sai dai a kai tsaye zai nemi sanin ko Amurka za ta ci gaba da marawa Ukraine baya ko kuma akasin hakan. Babu wani tabbaci na zahiri game da ko zai iya yin wata magana ta daban bayan wannan da ta shafi yarjejeniya idan bai samu tabbaci ba game da tsaro. Mr. Zelensky ya sanar da cewa yana fatan yarjejeniyar za ta kai a cimma wasu sabbin yarjejeniyoyi.
Це початок, це рамкова угода. Що важливо, мені здається, що
Wannan shine farko, wannan shine tsarin yarjejeniya. Abu mai mahimmanci, wannan yarjejeniya za ta iya samun wani babban tasiri ko kuma abu mafi sauƙi ta tsaya. Wannan babban ci gaba ina sa ran ya kasance ne game da tattaunawar da shugaba Trump. Idan na ji kuma na gani, sai na yarda ƙwarai da Amurka da kuma shugabanta.
Ukraine na kumshe da abubuwa da ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa, ciki har da lithium da titanium da kuma gawayi da iskar gas da man fetur da kuma uranium masu ɗumbin yawa, da kuma fitar da su zai sa a samar da biliyoyin daloli. Mako ɗaya da ya gabata, Trump ya danganta Zelensky a matsayin mai kama karya inda ba gaba, bayan da shugaban Ukraine ya yi fatali da buƙatar Amurka ta dala biliyan 500 ga ma'adanai kamar yadda shugaban Amurka ya nema.
To a gaida Abdu Halilu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda taron koli na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ya bayyana goyon bayansa ga salon mulkin shugaban ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda ke cikin shekara ta biyu a kan karagar mulki. Taron na yau Laraba, wanda shine mafi girma wajen ɗaukar matsaya game da harkokin jam'iyyar, ya kuma amincewa tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje domin ya ci gaba da jan ragamar shugabancin jam'iyyar. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Babban taron kolin jam'iyyar APC na ƙasa ya mayar da hankali ne akan nazari game da abubuwan da suka shafi jam'iyyar da nasarorin da ta samu da kuma ɓangarorin da take buƙatar gyara. A yayin taron, shugabannin APC sun kaɗa ƙuri'ar goyon bayan su ga yadda shugaba Bola Tinubu ke gudanar da mulki, kuma sun yaba da ƙoƙarinsa. A jawabinsa, shugaba Tinubu ya ce matakin nasu zaburarwa ce ga gwamnatinsa.
I am indeed happy and I accept.
Hakika ina cikin farin ciki kuma na karɓi wannan amincewa da kuka yi da kamun ludayina. Na karɓi wannan karamci a matsayin wani ƙalubale da zai sa in mayar da hankali wajen ƙara ƙaimi don wadata ƙasarmu da abinci da zuba jari da ci gaban ƙasa. Ina godiya ga duk 'yan Najeriya bisa goyon bayan da suka bamu a zaɓukan da muka yi nasara a jihohi daban-daban. Mutanenmu na farin ciki da yadda farashin kayan abinci ke sauka, musamman gabanin azumin watan Ramadan.
Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, wanda shi ma ya halarci taron kolin, ya bayyana dalilin su na goyon bayan salon mulkin shugaba Tinubu.
Yanayin da aka samu ƙasar nan abin babu daɗi. Akwai wani abu da ake cewa ways and means, kuɗi da ake ranta a gun wato bankin ƙasa idan gwamnati ba ta da kuɗi. To an rance kuɗi wajen triliyan 20 an kasa biya, kuma a bisa yadda aka tafi da an tafi akan haka, to ina tabbatar ma albashi ma ba za a iya biya ba. Allah ne kawai ya taimaka kuma ya zama da kan cewa shi shugaban ƙasa ya zama mai basira, shi ne fito da yanayi waɗanda suka farfaɗo da tattalin arzikin, wanda a yanzu an daina rantan kuɗi daga gun Central Bank daga tsarin wato ways and means, kuma kuɗin shiga ya ƙaru, kuma man da ake haƙowa a da wanda bai kai ganga miliyan 1 ba, 800, 700, amma yanzu gashi yanzu ya kai ganga miliyan 1 har da wani abu, har da 700, wanda kuma ake sa ran ya kai ganga miliyan 2 har da wani abu. Hatta jihohi a yanzu kuɗaɗen da suke samu na shiga ya ninka wajen su uku.
Taron ya kuma tattauna akan wasu 'ya'yan jam'iyyar Waɗanda suka nuna rashin jin daɗinsu akan yadda harkoki ke tafiya a cikin jam'iyyar. Malam Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labaran sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa.
Shi shugaban jam'iyya ya gabatar wa wannan taro da irin ƙoƙarin da jam'iyya ke yi ƙarƙashin jagorancinsa na sulhunta waɗanda suke ganin an bakanta musu ko an ɓata musu, da kuma irin ƙoƙarin da ake yi na ƙara ƙulla ƙawance da wasu 'yan adawa da ma wasu jam'iyyu na waje. Wannan taro ya jinjina masa da cewa wannan ƙoƙari da yake yi ya yi daidai, ya yi kyau, kuma a ci gaba da yi.
Wannan dai shine karon farko da APC ta gudanar da taron koli tun bayan rantsar da gwamnatin shugaba Tinubu a watan Mayun 2023. Hakanan kuma akwai wasu jigajigan jam'iyyar APC da ba su halarci taron na yau ba, lamarin da ake alakantawa da fushinsu akan yadda harkoki ke tafiya a cikin jam'iyyar. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Tuwar ila yau dai muna Najeriya, inda a yau Laraba ne Majalisar Dattawan Ƙasar ta fara sauraron ra'ayin jama'a kan ƙudurin dokar harajin da shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa zaurukan Majalisar Dokokin Ƙasar. Shugaban Majalisar Wakilan ta Najeriya Honorable Tajuddin Abbas ya jaddada cewa majalisar za ta yi dukkan abin da ya kamata don ganin an yi abin da ya dace wajen kare muradun 'yan Najeriya. Wannan zama da yana zuwa ne bayan da Majalisar Dattawa ta fara sauraron ra'ayin kan dokar harajin a farkon wannan makon. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Shugaban Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya Honorable Tajuddin Abbas, wanda shugaban masu rinjaye na majalisar ya wakilta a yayin taron sauraron ra'ayin jama'a da aka gudanar a majalisar ƙasar, ya ce ra'ayin da mahalarta taron za su gabatar za su taimaka wajen kawo sauyi a fuskar tattalin arzikin Najeriya. Haka kuma ya ce saboda matuƙar mahimmancin wannan kuduri da yadda aka ringa cece kuce a kansa, ya sa majalisar wakilai na ɓangaren gwamnatin tarayya suka baiwa ƙwararru da sauran masu ruwa da tsaki damar bayar da tasu gudunmawar wajen kawo sauyi da kuma gyara a ɓangaren yadda ake tattara haraji a ƙasar. Farfesa Ahmed Dogara ɗaya ne daga cikin wakilan Supreme Council for Shari'a a Najeriya.
Wani ɓangare na dokar da ya magana akan abin da mu muke ganin kamar ya ƙunshi haraji ne ga kayan gado, wato inheritance tax. Akwai sashi na 4 ƙaramin sashi na 3 na ƙudurin Nigeria Tax Bill wanda ya yi magana akan cewa idan mutane sun yi tarayya wajen mallakar wata dukiya kuma ba za a iya rabawa a lokacin a ce ga na wane ga na wane ba, ba a riga an raba ba, to za a caje su haraji. Wanda wannan kam ya saɓa wa dokokin ƙasa, ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya da ya ba da dama mutane su addini su gabata da suke so. Ba kawai ga musulmi ba, har kiristoci suna da tsarin su na raba gado. In ka zo ka kawo wannan yanzu ka shiga haƙƙinsu, wanda muka ga wannan shi ma ba daidai ba ne, muka ba da shawara a cire wannan sashin gaba ɗaya.
Farfesa Auwal Yadudu masanin shari'a ne a Najeriya kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da nasu shawarwarin a wajen taron.
Idan aka yi wannan doka yadda suka taro ɗin nan, to za a samu rikici nan gaba.
Wani irin rikici?
Za a samu dokan nan tana karo da wasu dokoki da yawa wanda ba a ma taɓa su ba. Kuma za ta yi karo da kundin tsarin mulki na ƙasar nan. Dokan nan a wani ɓangare kashi na 141 an ba ta wani hurumin cewar duk wata doka da ta yi karo da ita ta zama haram. Kundin tsarin mulki ne kawai ake ba irin wannan a hurumi.
Honorable Architect Usman Balabanye ɗaya ne daga cikin 'yan majalisa da ke kwamitin kuɗi na Majalisar Wakilan ta Najeriya ya yi ƙarin bayani kan zaman nasu na yau.
Kun ga yadda suke hitowa suna yin bayanai tun daga farkon dokar da ta kafa su da kuma inda suke tunanin akwai gyara da kuma yanda wannan gyaran na yanzu na wannan ƙuduri na haraji ya shiga cikin harkokinsu. Waɗanda ma ba su samu damar zuwa suka yi presenting ba, za su kawo shi a rubuce, za su turo ma wannan kwamiti gagarumi da aka yi.
Kwamitin kuɗin na Majalisar Wakilan Najeriya da zai ci gaba da karɓar ra'ayoyin jama'a har zuwa ranar Litinin ɗin mako mai zuwa, wanda bayan sun kammala za su gana da kwamitin Majalisar Dattawa sannan su gabatar da shi ga zauren majalisun don yin karatu na uku da kuma muhawara. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To gaba a cikin shirin zamu ji shawarwarin da ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya wato ACF ta gabatarwa Majalisar Dokokin ƙasar game da ƙudurin dokar harajin. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura kwata a kwanar Farakwai da ke jihar Kaduna, Najeriya. Haka kuma lokacin yake a unguwar Tudu a birnin Agadez.